Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban na tafsirin Alƙur'ani da muke kawowa a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Insha Allah a wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda shahararren matashi haziƙin malamin addinin musuluncin nan wato a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani yake gabatarwa, wanda yau shine tafsirin Alƙur'ani mai girma insha Allah na rana na 5 ga watan azumin Ramadana. A kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da Sheikh zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am, akramakallahu, mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya. Mutum zai iya wasa da matansa yana azumi, amma kuma baya sa zuciyarsa ya sadu da ita, wai wato baya tunanin saduwa da ita inda yana wasa da ita, sha'awansa ba ta tashi, shin zai iya yin wasa da ita?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da tafsirin mu na Alqur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Amma yau kamar yadda aka ba da namba jiya aka ce wasu za su turo tambayoyi, to an samu waɗanda suka turo tambayoyin. An samu waɗanda suka turo tambayoyi. Daga ciki za mu ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, zai ba mu ikon daman mu ansa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Tambaya na farko wannan ya ce wai yana tambaya matansa menene?
Mutum zai iya wasa da matansa
yana azumi. To kaga irin wannan akwai wasu tambayoyin da bai kamata ba ma mutum kawai saboda zai zaƙin baki kar ka ya za a yi a ce kana azumi kuma kai wasa da matanka, wannan irin tambaya ne. A Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi, idan annabi yana azumi yana sumbantan matansa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yana rungume su. Amma Nana Aisha a ƙarshen hadisin sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yamliku irbahu, manzo Allah yana iya riƙe gabarsa, ma'ana yana iya riƙe kansa, shi ba irin ka ba ne. Sai Nana Aisha ta ce a cikin ku waye irin annabi da zai iya riƙe kansa, zai iya riƙe gabansa? Kaga babu. Da haka kawai kar ka yi shi yafi sauƙi. Duk wani abu an ce famani taqash shubuhat ko idan ka ji tsoron shubaha to shikenan mutum ya kuɓuta. Dan haka garin batun kana wasa a baka sha'awa baka, wata rana sai sha'awan ya zo kuma shedan ya rinjaye ka, shikenan daga garin wasa kuma ka jawo kanka 60. Kaga irin wannan bai da amfani, Allah ya kiyaye.
Na'am, akramakallah, sai wannan yana tambaya akan sharifai, ya ce wai mutum ne wani ne wai sharifi amma kuma har azumi ma baya yi, yana ya bar yin azumi, yana yin abubuwa waɗanda na keta shari'a ne hakan nan, wai Allah zai hukunta shi?
Allah zai hukunta shi? To ya fi ƙarfin Allah ya hukunta shi ne. Shi Allah ba a mai wasa tabaraka wa ta'ala. Wato girman manzan Allah da nasabar manzan Allah abu ne mai daraja wanda ba a wasa da shi. Da gaske ne manzan Allah da iyalansa suna da girma, kuma alfarma da kuke ganin ta gaskiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da gaske ne alfarma na zai yi amfani kuma zumunci na zai amfani waɗanda muke zumunci da su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa kan kabila koyi da kakansa. Ba a yi wa Allah wasa, ba a yi wa Allah wasa. Ka ce misali wai kai ba za ka yi sallah ba ko ba za ka yi kaza ba, kana wani abu, duk shariftakanka da kusancinka da annabi, za mu maka tambaya ɗaya, da kai da Abu Lahab wa ya fi kusanci da annabi? Abu Lahab babban manzo Allah ne, yayan baban annabi Muhammadu ne. Amma da ya kauce wa manzan Allah, ya ce wa manzan Allah tabban laka alihaza da autana, Shikenan sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sai sila naran zata lahab wa mar'atu wa hammalatul hatab fi jidiha hablum min masad. To kaga babu hali kawai ka zo ka ce saboda kai kana sharifi ko ba ka yi sallah ba ko za ka yi abin da ka ga dama. In an zo dama, idan an zo aka ce misali gida ne aka shiga, sai wanda ya shiga gidan, mai gidan sai ya kama ɗansa ya shiga gidan, misali ya shiga gidan sai sarar da shi ya je ya yi barna, sai ga wani bako shi ma ya shigo ya yi barna. In za a fara hukuntawa, wa za a fara hukuntawa? Ɗan gida za a fara hukuntawa kafin a hukunta bako. Da haka ba a wasa da lamarin Allah. Duk da Shehu Tijjani ya yi magana akan irin waɗannan abin radiyallahu anhu, ya nuna kuma sharifai suna da kima da alfarma, amma dai wannan baya ba su dama su keta alfarman Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye.
Na'am, akramakallah, sai wannan ya ce salam malam, da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta ita ce hadisin Annabi sallallahu alaihi da ya ce innamal a'malu binniyati ɗin nan, kowane aiki sai da niyya. Ya ce to mutum ne yayi sallah bai yi niyya ba, ina jin ko yana nufin furtawa ne, to yayi ya sallan shi?
Eh, wannan yana nufin furtawa ne. Mutum zaka yi sallah baka yi niyya ba, abu ya kake ai inda ka taso daga ka taso kai sallan dama sai da kai niyyan zaka yi sai kai. To niyya yanda aka saba, malamai sun sassaba cewa shin ana furta niyya ko ba a furta niyya. To al'asulu fin niyyati muhallu halqalb, asali a niyya muhallin niyya shine zuciya, mutum ya furta niyyansa a zuciyansa ko da bakinsa bai furta ba. Amma wasu malamai suna kuma suna ba da istihbabi, suna ganin abu ne mai kyau idan mutum ya furta niyya, ba wani abu ba ne. Sabanin yanda wasu malamai suka tafi suna ganin cewa furta niyya bid'a ne, kamar yanda wasu malamai irin su Ibnu Taymiyya suna ganin cewa mutum in ya zo zai yi sallah ma yana cewa nawaitu salati subhi ko nawaitu salatul asri. Ibnu Taymiyya ya ce ku koyar da shi shari'a, in ya gamsu ya daina shi kenan, in bai daina ba ku kashe shi. To kaga wannan akwai hatsari a ciki, bayan da za a yi kawai akan furta niyya ka ce a kashe mutum, wannan babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Amma za ka samu asalin niyya muhallinta shine zuciya, amma malaman fikihu sun tattauna suna ganin akwai gurin da ake iya furta niyya, musamman manzo Allah lokacin aikin hajji, sahabbai sun ce akwai gurin da suka ji manzo Allah ya ce labbaika hajjan, wani waje kuma labbaika hajjan wa umratan. To kaga ai labbaika ɗin nan ai tahlili ne, manzo Allah ya tahlili, ma'ana yayi niyya ne, kuma manzo Allah ya faɗa. Da ba dan ya faɗa ba ai ba za su ji ba.
Na'am, akramakallah, sai wannan kuma ya ce assalamu malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce shin wai malam ina aka samo asalin sunan Shehu Tijjani, ina ya samo asali? Ya ga har 'yan izala akwai waɗanda ake musu da lakabi da sunan Shehu Tijjani. Ya gode.
Sunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu laƙabi ne. Shehu Tijjani Attijani laƙabi ne, ba wai sunansa ba ne. Su Shehu Tijjani sunan shi Ahmad, sunan shi Ahmadu ne, amma ana mai laƙabi. Akwai abin da Laraba suke cewa laƙabi. In Balarabe ya ce laƙabi shine misali a danganta ka misali kaman Attijani din nisba ko za a ce. Amma akwai kuma abin da suke kiran shi alkunya. Duk sunan da ya fara da abuwa ne, Abu Abdullahi, Abu, ko ya fara da ummiwa ne, ummi fulana, ummi kaza, wannan suna kiransa alkunya. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sunansa Ahmadu ne, amma Attijani da ake faɗa laƙabi ne zuwa ga wata ƙabila da ake ce mata Tijana. Wannan ƙabilan kuma ƙabila ce ta kawunan Shehu Tijjani ta wajen mahaifiyansa sai da tuna Aisha radiyallahu anha. To sai ya zamana akwai ƙabilan su da ake cewa Tijana. To wannan Shehu Tijjani sai yana laƙabi da wannan kawunan nasa, sai ana ce mai Ahmadu Tijani ba Tijjani. Mu kuma yanzu sai ya zamana tunda ɗariƙarsa ana faɗa a Tijjaniya, mu kuma muke intisabi. Kasantuwan kuma ɗan izala ya sa sunan Shehu Tijjani, kaga ɗan izala, wannan ba abun mamaki ba ne ai. In ya kaga ɗan izala da sunan Shehu Tijjani, abu ɗaya kawai yake nuna maka iyayensa almajiran Shehu Tijjani ne, shine ya bauɗe, shine kawai. Daga in kaga ɗan izala da sunan Shehu Tijjani, iyayensa kawai, ma'ana iyayensa mutanen Allah ne, masoya manzon Allah, shi kuma sai ya bauɗe, shi kenan. Dama an ce fi kulli ailatin kharufun dal, a kowane family akwai bataccen rago, ya zama bataccen rago na familin su. To wannan shine.
Akramakallah, sai wannan ya ce assalamu sai di tambaya ta, mutum ne yana magana da matarsa ko budurwarsa a watan azumi har kuma ya fitar da maziyi, me hukuncin azuminsa?
Kawai mutum yana magana da budurwarsa har ya fitar da maziyi ko matansa, to me kuke faɗa har ka fitar da maziyi? Eh mana, me kuke faɗa da har ka fitar da maziyi? Me kuke faɗa? A nan ne karatun yake ai.
Amma mutane su daina wasa da azumi. Ba haka kawai zaka zo fi sabilillahi wa rasuli. Manzo Allah ya faɗa azumin nan ce wanda ka gani, manzo Allah ya ce akwai waɗanda azumin su zai kasance wato kishin ruwan banza kawai suka yi. Kuma manzo Allah ya faɗa dama ya ce wanda ba zai bar maganan banza ba, ba zai bar maganan zur ba. Manzo Allah ya ce to Allah bai da buƙatan yunwansa da kishin. Balantana har ka je kana magana da wata, watakila ma fa baka aure ta ba, ba muharraman ka bace ba. Mai ahlari ya ce maka daga cikin abubuwan da suke haramun ba wa talazzuzu bi kalamiha, da jin daɗin zancenta. To kuma ma zancen ma maimakon a ɗan yi ma irin hiran dai kawai yau da ƙasa da yake ciki, har a yi hiran da har sai ka ji wani abu ya tasan maka maziyi ya fita. To wannan dai kuskure. Hukuncin wai fitan maziyin yake tambaya. Hukuncin fitan maziyi azumi malamai sun kasu gida biyu, amma mu mazhaban mu ta malikiya da wani sashi na ɓangaren mazhaban Hanbaliya, Imam Ahmad bin Hanbal, idan mutum ya fitar da maziyi, ya fitar da maziyin nan da gangan ta hanyar hira ko ta hanyar kallon wani abu ko ta hanyar motsawa kansa sha'awa, to azumin sa ya kare, zai yi qada'i, zai yi qada'i, qada'i zai yi, ba babu kafara. Na an sa akwai bambanci tsakanin qada'i da kafara. An ce qada'i shine zaka biya azumi ɗaya kawai. Misali yanzu wannan azumin naka kuma ba wai fa daga ya ce sun ce zai yi qada'in dan ya fitar da maziyin sai ce to ai an ce zan biya ɗaya, bari ci gaba da cin abinci na. A'a, baka isa ba. Ka kama bakinka har sai an sha ruwa bayan azumi kuma ka biya azumi ɗaya. Kafara ita kuma shine idan laifinka ya girma ana neman za ka yi ɗayan abu guda uku: ko dai ka yanta baiwa, tahriru raqabatin kenan, ko kuma ka yi azumi 60, ko kuma me in ba ka ciyar da miskini 60. Wannan su ne a ɗayan abu guda uku da ake nufi. Don haka a malikiyance idan ka fitar da maziyi ba bisa larura ba maziyin ya fita, don maniyi ko da maniyi ne ya fita bisa larura ne, misali bacci kai sai kai mafarki ka tashi, azumin ka nan, ko kuma wani rashin lafiya ya fitar da maniyin ba ta hanyar da aka san maniyi yana fita ba, shi ma azumin ka yana nan. Amma kawai maziyi kai ta tunani ko kai hira da budurwanka maziyin kai fita, to azumin ka ya balle, sai ka biya guda ɗaya a malikiya. A mazhaban hambaliya su kuma suna tafiya suna ganin cewa har sai in ka taba macen an samu mulamasa, in an samu mulamasa ka taba ta har ka fitar da maziyi, to shikenan azumin ka ya kare. Sauran wasu mazhabobi kuma suna ganin a'a, maniyi ne yake karya azumi, maziyi baya karya azumi. Maziyi shine ruwan da yake fita a jikin al'aura kafin zuwan maniyi, shi ake kira da maziyi.
Sai kuma wannan ya ce akram kallawa, wai shi ya ga wani abu ne yanzu da ake kusan yayin shi, to wai me hukuncin shi, wai babu laifi ne? A ya ga wai yanzu yawanci yan mata da samari hakan nan suna sumbantan juna, shin wai ba hukunci ne kan wai hakan daidai ne?
Haramun ne kawai, haramun ne, haramun ne. Manzo Allah ya faɗa ya ce duk wani mutum da zai je taɓa matan da ba tashi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman ya ɗauki, wato kaman ana ɗaukan ƙusa ne, kusa a buga maka a tsakiyan kanka, daidai da wannan yake. Don haka haramun ne, haramun ne, kullul hurma haramun ne, ballantana a azumi. Ba wani abin da ake yayi, yayi shine abin da Allah ya yayantar da shi ko manzon Allah ya yayantar da shi. In ba su ce maka kai ba, ba hali kai, haramun ne.
Karam kallah, sai wannan dan hada su gaba ɗaya. Wannan na farko ya ce assalamu alaikum malam, ina fatan kun sha ruwa lafiya. Wallahi malam ina son ka kuma ina jin daɗin karatunka. Ina fatan Allah ya sa mu zama nebo a aljanna.
Amin.
Tambaya ta, shin idan mutum ya yi mafarki da tufafi, yaya zai yi tsarkin su?
To Allah ya amsa addu'a, Allah ya sa mu shiga aljanna tare dukkan mu gaba ɗaya, sa al'umma annabi duka su shiga. Idan mutum ya yi mafarki da tufafi, to ai ba ma mafarki ban kai mafarki da tufafi, ka san me ya taba tufafin? Ai najasa ne. Don haka gurin da maniyi ya taba sai ka kama, in ka ga iya gurin sai ka kama iya gurin ka wanki. Gini ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha da tace manzon Allah yakan fita idan ta wani sa'in akwai maniyi a jikin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke gurin, tace ina ganin alamun gurbin wanke iya gurin. To kai ma an ka tashi kai mafarki bayan kayi wankan janaba, kayan da kai mafarkin a jikinsu idan ka ga iya gurin yankin maniyin sai ka wanke, shikenan. Idan kuma misali maniyin kana ganin ya taba nan, ya taba nan, ya rikitar kenan ko, to gusila saubu kulluhu, a wanke tufafin dukkansa bayan kayi wanka.
Sai tambaya ta ƙarshe shine ce assalamu, da fatan an sha ruwa lafiya. Ya ce tambaya na shine malam, shin da ka iya karanta salatul fatihi a zaman tahiya? Wannan shine tambaya ta ƙarshe.
To alhamdulillah, salatul fati za a iya karanta ta a zaman tahiya ƙwarai da gaske. Kana cikin sallah zaka iya karanta salatul fati, ba ma salatul fati ba, sauran dukkan salatai. To a nan ya kamata mutane su fuskanta, kwanaki an yi ta wannan maganan yadda aka yi ta tayar da kura batun salatul fati kaza da sauransu. Mutane su fahimta, dan Allah, idan mutum bai da ilimin abu ya daina sa baki a ilimin abu. Na ga abun takaici har da wasu daga cikin waɗansu ma zaka gan su malaman ɗariƙa ne, amma in sun yi magana sai ka ga mutum ya faɗo kawai, tunda zaka ga ya yi maganan ne da ka da adifa ba tare da ya duba littafi ba, bai ga me malamai suka ce ba. Salatul fati zaka iya karanta ta a sallah, zaka iya karanta wani salati ma da ba salatul Ibrahimiyya ba. Abin da yake matsalan shine malamai karankaf karankaf ɗinsu, jumhurin malamai abin da suka tafi, shin yi wa manzan Allah salati a cikin sallah ma dole ne? Jumhurin malamai sun tafi ba dole ba ne ba ma, za ka iya yin sallah ma ba kai salati ba, sallan ka tayi. Wannan jumhur na malamai. Sai aka samu shafi'iyya sai suka ware suka ce a'a, dole ne sai an yi wa manzan Allah salati a cikin sallah. Ya ala baiti rasulillahi hubbukumu fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikumu min azimil fakri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Imamu Shafi'i da mazhabarsa suka ce dole sai an yi salati wa manzan Allah, su kadai suka ware. To bayan an yi wannan, wasu malamai mafi yawa suna ganin za a yi salati, wasu suna ganin mafi yawa suna ganin ba za a yi ba, ba dole ba ne, amma in kai sallar ka bata ɓaci ba. Wasu kuma suna ganin za a yi. To a wannan gaban Shafi'a wanda suka ce dole sai an yi salati a cikin sallah, to su kuma ba su rawaito sun ce dole kuma sai salatul Ibrahimiyya ba. Su ma shafi'awan fa da suka ce dole sai an yi salatin, ba su ce dole sai salatul Ibrahimiyya ba. In kana son abin da aka gani nan kurkusa, ka duba Rawdatul Talibi na al-Imam an-Nawawi, wanda babban bashafi'i ne, an san waye al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi yayi magana, ya ce in ka zo salati, ya ce malamai sun saba. Akaram kallah, barka da zuwa. Yace malamai sun saba, sabawan malaman nan shin dole ne salati za a yi wa annabi da shi da iyalansa ne, ko ba za a yi wa annabi salati da iyalansa ba? To daga nan sabanin ma zaka gane cewan za a yi wa annabi salati da iyalansa ko ba iyalansa, zaka gane ba salatul Ibrahimiyya kawai ake nufi ba. Sai ya ce to amma malamai sun ce, wasu sun ce in ka zo a cikin sallah ka ce sallallahu ala Muhammad, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, ko ka ce sallallahu alaihi wa sallam, duka salati ne yayi. Imamun Nawawi haka ya kawo, ya ce amma a yi da salatul Ibrahimiyya shi yafi a gurin al-Imamun Nawawi. To da haka malaman musulunci karankaf mutum ɗaya ne kawai wanda ya rawaito wannan cewa dole sai da salatul Ibrahimiyya za a yi salati a cikin sallah, shine Albani. Shi shi kadai ne a cikin littafin sa iya sani na, shi shi kadai ne a iya sani na ya rawaito wannan. Da haka salati a cikin sallah zaka iya yin salatul fati, zaka iya yin wani salatin, zaka iya yin salatul Ibrahimiyya, zaka iya yin dukkan salatai na manzo Allah ne. Allah ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
A yau za mu tashi akan izu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana bayani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina bayan hijira, sai ya zama na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gurin da manzon Allah yake kallo yayi sallah yana kallon Baitul Maqdis ne. Manzon Allah yana kallon Baitul Maqdis. Baitul Maqdis shine Qudus. Anan manzon Allah ita ce alƙibla yake kallo. To wannan alƙiblan da manzon Allah yake kallo, kusan annabawa da dama sun kalli wannan alƙiblan Baitul Maqdis. Kuma Yahudawa su ma in za su yi bauta, za su yi ibadansu, suna juyawa ne gabas ɗinsu shine Baitul Maqdis. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa umarni ya tashi daga kallon alƙiblan Yahudawa ya koma kallon alƙiblan Annabi Ibrahim, shine ɗakin nan da Annabi Ibrahim ya gina, ɗakin Kaaba wanda muka yi jawabi jiya. To da Allah da manzo Allah ya nemi haka, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wata 13, wata riwaya ta ce wata 17, sai Allah ya yi wa manzo Allah izini cewa ya bar kallon musulmai su bar kallon Baitul Maqdis in za su yi sallah, su juya su dinga kallon alƙibla, suna kallon ɗakin Kaaba. To anan sai ya zama na Yahudawa sun shiga rudani. Yaya da ka zo kana kallon alƙiblan mu, yanzu kuma za ka zo ka bar kallon alƙiblan? To su Yahudawa sun karanta a littafinsu, abin da yasa suke son manzo Allah ya ci gaba da kallon Qudus, saboda suna son su samu daman karyata annabi, saboda daga cikin sifar da aka bayar na manzo Allah a cikin littafinsu shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in ya zo alƙiblansa ita ce ɗakin Ka'aba, ba Baitul Maqdis ba. Da haka idan manzo Allah ya kalli Baitul Maqdis, me kenan? Sun samu dalili na cewar risalar manzon Allah ba gaskiya bane. Manzo Allah sai yana ta roƙon Allah, Allah ya canza mai ya zama ne yana kallon ɗakin Ka'aba. To da Allah ya mai izini musulmai suka koma kallon ɗakin Ka'aba, sai Yahudawa suka yi ta zagi, suna ta maganganu. Shine sai Allah ya ce sayaqulu sufaha'u, zaka ji wawaye minan nasi daga cikin Yahudawan nan ma suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya juyar da musulmai suka daina kallon alƙiblan da da suke kallo, wanda ita ce Baitul Maqdis? Allah sai ya ce wa manzo Allah, qul ya Rasulullahi, ka ce musu lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana duka na Allah ne, wato gabar da yamma, kudu da arewa duka na Allah ne. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hanya madaidaiciya. Kuma da Allah ya ga dama sai ya shirye ku, bai so bane sai bar ku a haka. Annabi kuma da sahabbansa Allah ya ga dama sai ya sa ya shiryar da su. Wa kadhalika, to kaga hakan nan ya Rasulullahi, kai da jama'anka, ja'alnakum, muka mai da ku ummatan wasaɗan, al'umma 'yan tsaka-tsakiya. Domin Annabi Musa da ya gushe, shi da Attaura, shi da littafinsa Attaura, shari'ar Annabi Musa tana da tsauri, komai zaka gan shi tsauri, akwai tsanani a ciki. Annabi Isa da ya biyo baya, shi kuma shari'arsa sai zamana tana da sauƙi, almuhabba, zaka ga akwai sauƙi, sauƙin har yayi yawa. Mu kuma al'umman manzo Allah sai Allah ya ɗauke mu sai ya sa mu a tsaka-tsakiya, shari'ar mu ba ta yi tauri ba, ba kuma ta yi sauƙi labas ba. Dan haka sai zamana mun zamanto tsaka-tsakiya. Shine Allah ya ce wa manzo Allah wa kadhalika, to fa yanda ka gani ya Rasulullahi, ja'alnakum, haka muka mai da ku ummatan wasaɗan, kai da al'ummanka kuka zamanto wato 'yan tsaka-tsakiya. Me yasa? Litakunu shuhada a alan nasi, dan ku zamanto ku ne masu shaida akan annabawan da suka gabata su da mutanensu. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, manzo Allah shi kuma yazo yayi wa al'ummansa shaida. Wannan ayan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wato faɗi cikin suratul Hajj yake cewa huwajtabakum, Allah shi ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku tsanani a cikin addinin musulunci ba. Millata abikum Ibrahim, wannan shine addinin babanku Annabi Ibrahim, addini mai sauƙi. Huwa sammakumul muslimina, Allah shi ya ambace ku musulmai min qablu, tun kafin yanzu. Wa fi hadha liyakuna ar-rasul shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas, saboda manzo Allah ya zama shine mai bada shaida akan ku a ranar lahira, ku kuma ku zama ku ne masu bada shaida wato akan annabawa da su da wato da su da jama'an su a ranar lahira. An zo ranar kiyama, Allah zai taro dukkan annabawa gaba ɗaya. Idan Allah ya taro dukkan annabawa sai ya tambaye su cewan kun isar da saƙon da nace ku isar? Annabawa za su ce Allah mun isar. Sai Allah ya ce wa mutane ku zo, ku mutanen annabawa, mutanen Annabi Nuhu da suwaye duk ku zo. Annabawan nan sun isar muku da saƙon da nace su isar muku?
Su kuma mutanen annabawa sai su ce wallahi ya rabbi, mu ba wanda ya zo mana, ba mu samu wani mai gargaɗi ba, ba mu samu wani wanda ya ce mana ga addinin da za mu yi ba. Sai Allah ya ce wa annabi, to annabi Nuhu da sauran annabawa, to kun ji mutanen ku sun ce ba ku kai musu sako ba, kuna da shaida? Sai su ce ya rabbi muna da shaida. Sai ce ina shaidan ku? Sai su ce al'umman manzo Allah su ne shaidan mu, sun karanta alqur'ani. Da haka sai a kira mu, mu za mu zo mu ce ai mu wanke annabawa, mu ce gaskiya ne Allah, waɗannan annabawan duka sun isar da saƙonsu, ga ma alƙur'ani da ka gaya mana. Saboda kaman annabi Nuhu ai mun ga saƙonsa ko yanda yake cewa qala rabbi menene inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'aiya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wa asarru wastakbaru wa sayabahum wa asarru wastakbaru istikbara. To kaga wannan saƙon na hakika mun san annabi Nuhu ya isar kenan alaihi salam. To idan mun faɗa wa Allah haka, sai Allah ya ce to na ji annabi Nuhu kun shaide shi ya isar, to ku kuma al'umman manzo Allah waye shaidan ku? Sai mu ce manzo Allah ne shaidan mu. Sai Allah ya kira manzo Allah, manzo Allah sai zo ya ce gaskiya ne abin da al'umma na suka faɗa akan annabawan nan. Shikenan daga shaidan manzo Allah ba wani shaida. To shine Allah yake faɗa a nan, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, haka muka sa ku al'umma yan tsaka-tsakiya, litakunu shuhada 'alan nasi, domin ku zamanto masu shaida wa mutane, wato annabawan da suka gabata, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzo Allah ya zamanto shine mai shaida akan ku. Al-Imamu Ahmad radiyallahu anhu ya fitar da hadisi cikin Musnad nashi yake cewa haddasana Waqi' an al-A'mash an Abi Salih an Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yud'a Nuhun yawmal qiyamati, za Allah zai sa kira annabi Nuhu ranar kiyama, fa yuqalu lahu, sai a ce annabi Nuhu hal ballagta, shin ka isar da saƙon da nace ka isar? Fa yaqulu, sai ya ce na'am Allah na isar. Fa yud'a qaumuhu, sai a kira mutanen annabi Nuhu, fa yuqalu lahum, sai a ce musu hal ballagakum, shin annabi Nuhu ya isar muku da sako? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhirin, mu ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, wa ma atana min ahadin, ba wani wanda ya zo mana. Fa yuqalu li Nuhin, sai a ce annabi Nuhu man yashhadu laka, to waye shaidanka cewan ka isar da sako? Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, annabi Muhammadu da al'ummansa su ne shaidana. Qala, sai ya ce fa dhalika qawluhu, to wannan shine ma'anan faɗin Allah wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Sannan an samu hadisi daga sayyidina Jabir bin Abdullah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa ummati yawmal qiyamati ala qaumin mushrifina. Manzo Allah ya ce ni da al'umma ta ranar kiyama, manzo Allah ya ce za a tara mu akan wani tudu mai tsayi, zai zama da mu muke kallon taron alkiyama, muna kallon kowa, in ji annabi. Ya ce mushrifina alal khalaiqi, muna kallon dukkan halittun Allah. Ma min nasin ahadun illa wadda annahu minna. Manzo Allah ya ce ba za a samu wani mutum ɗaya ba tun daga annabawa har zuwa al'umman su face sai yayi sha'awan ina ma ni ma a cikin al'umman manzo Allah nake sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ma min nabiyyin, babu wani annabi kazzabahu qaumuhu, wanda al'ummansa suka ƙaryata shi, illa wa nahnu nashhadu lahu, face mu ne za mu ba da shaida a kansa annahu qad ballaga risalata rabbih, mu za mu faɗa cewa lallai wannan annabin ya isar da saƙon ubangijinsa azza wa jalla. To don haka Allah ya samu a cikin wanda za su ba da wannan shaida, albarka annabi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibihi. Wannan alqiblar ya rasulullahi, wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu maida wannan alqiblar da muka sa ka akan ta ba, wato muka daga ka daga kallon albaitul maqdis ka koma kallon ɗakin Kaaba, illa lina alama, face muna son mu bayyana wa duniya ne man yattabi ar-rasul, waye zai yadda ya bi annabi, yayi wa annabi biyayya, ya bar kallon ɗakin a baitul maqdis ya koma kallon ɗakin Kaaba, ala aqibai. Allah ya ce wa in kanat lakabiratun illa alal ladina hada Allah, tare da cewan juyawa daga kan alƙiblan nan, ka bar kallon ɗakin, ka bar kallon wato Qudus, ka koma kallon ɗakin Ka'aba, babban al'amari ne, abu ne mai nauyi, illa alal ladina hada Allah, sai dai waɗanda Allah ya shirye su ba za su gaya musu nauyi ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah bai kasance zai walakanta aikin da kuka yi da imanin da kuka yi na kallon ɗakin Qudus, kallon Qudus da kuka yi. To wanda ya kalli Kudus ladansa yana nan, haka kuma in ya zo ya kalli Kaaba ma ladansa yana nan. Wa ma kana Allahu liyudiya imanakum, Allah ba zai walakanta imanin ku ba. Inna Allah, saboda lallai Allah bin nasi, game da bayinsa mutane, la ra'ufun, Allah mai yawan jin kai ne, rahimun, mai yawan tausayi ne.
Dan haka Allah yake gaya mana a cikin suratul Tauba, yake cewa: wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhum hadhihi imanan. In an saukar da sura, sukan ce daga cikin su akan samu wanda yake cewa waye wannan surar ta ƙara masa imani? Fa ammal ladina amanu, amma kaga wanda suka yi imani suka bi manzon Allah, fazadatuhum imanan, suran nan da aka saukar ta kan ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, zaka ga suna ta albishara, suna cikin jin daɗi. Wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma wanda zuciyansu akwai wato tsatsa na kin musulunci da kin manzon Allah, fazadahum rijsan ila rijsi, sai ta ƙara musu ƙazanta akan ƙazantar da suke da shi. Kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya sama ya fitar da hadisi, ya ce haddasana Abu Na'im سمع زهيرا عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى إلى البيت المقدس. من الله صلى الله عليه وسلم da daga farkon al'amarinsa ya juya tun da ya zo Madina yana yin sallah yana kallon Baitul Maqdis ne sittata ashara shaharan, tsawon wata 16, au sab'ata ashara shaharan, ko kuma wata 17. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibalal baiti, amma manzo Allah yana kwaɗayin koyaushe alƙiblar da yake kallo yayi sallah ina ma a ce ɗakin Ka'aba yake kallo. Wa annahu salla awwala salatin sallaha salatul asri, farkon sallar da manzo Allah yi bayan ya bar kallon Baitul Maqdis ya koma ɗakin Ka'aba, sallar da ya fara yin kallo yana kallon ɗakin Ka'aba ita ce sallar la'asar. Wa sallama ahu qaumun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da wasu sahabbansa. Fakaraja rajulun mimman kana sallama ahu, wani wanda suka yi sallah da manzo Allah sai ya fita yana tafiya. Famarra ala alil masjid wa hum raki'una, sai ya shige wasu mutane a masallaci suna sallah. Faqala, amma da ya shige su sai ya ga suna kallon Baitul Maqdis. Faqala, sai ya ce musu: ashhadu billahi laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam qibala makkata. Ina rantse muku da Allah, ina mai shaida muku tsakanina da Allah, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gurin da manzon Allah yake kallo zai yi sallan nan Kaaba yake kallo, ba Baitul Maqdis ba. Fadaru kama hum qibalal baiti, mutanen gaba ɗaya sai suka bar kallon Baitul Maqdis sai suka juya suna kallon ɗakin Kaaba. Wa kana alladhi mata ala alqibla qabla an tuhawwala qibala albayti rijalan qutilu, sai dai ya zama akwai wasu mutanen da aka kashe su, su sun yi sallah tare da annabi amma suna kallon ɗaki, suna kallon Baitul Maqdis ne, ba sa kallon ɗakin Kaaba, har suka mutu suna kallon wannan. Lam nadri ma naqulu fihim, sahabbai suka ce to mu ba mu sanya za mu yi da su ba yanzu, su kenan sallan su bai yi ba tunda mu mun koma kallon ɗakin Kaaba. Fa anzalallahu, take sai Allah ya saukar da wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, Allah ba zai walakanta imanin ku ba, kallon Baitul Maqdis din da kuka yi ma ladan ku yana nan cif cif. Inna Allah bin nasi la raufur rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala game da bayinsa mutane mai yawan jin kai ne, mai yawan rahama ne. Qad nara taqalluba.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To a nan a Aliyu bin Abi Talha ya karɓo mana wata riwaya daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas cewan kana awwalu ma nusikha min alqur'ani alqibla, farkon abin da aka fara goge shi alqur'ani, aka fara wato goge shi shine alqibla. Da ana kallon Baitul Maqdis, aka koma ana kallon ɗakin Kaaba. Yace wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma hajara ila almadina, saboda manzo Allah lokacin da ya hijira zuwa Madina, wa kana aksaru ahli hal yahud, mafi yawan mutanen Madina Yahudawa ne. Fa amarahu Allah an yastaqbila Baitul Maqdis, Allah sai ya umarci manzon Allah ya fiskanci Baitul Maqdis ya dinga sallah yana kallon Baitul Maqdis. Fa farihatil yahudu, Yahudawa sai suka yi ta farin ciki. Fastaqbalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya fiskanci Baitul Maqdis din bid'ata ashara shaharan, har tsawon wata 10. Wa kana yuhibbu qibla Annabi Ibrahim, shine ɗakin Kaaba. Fa kana yaɗu ila Allah wa yanzuru ila samai, manzo Allah kullun sai ta roƙon Allah, Allah ka canza mun alƙibla. Manzo Allah yana kallon sama, yana daga idansa yana kallon sama. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya: Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa ya Rasulullahi muna kallon jujjuyawan fiskanka a sama, kana jiran wahayi ya zo maka an a wato akan cewan kana son a canza maka alƙibla. Allah sai ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, to ya Rasulullahi babu shakka za mu juyar da kai, za mu fiskantar da kai alƙiblan da kai kake so. Allahu akbar. Ka duba annabi ma yana in a hatta a bautan Allah, manzo Allah yana bautan Allah da irin yanda shi yake so ne, kuma Allah sai ya ce to yanda kake so haka nake so a bauta min. Abun mamaki, kun san mu duk gaba ɗayan nan Allah muna bauta Allah ne yanda Allah yake so. Shi kuma manzo Allah bautan Allah ma sai ce Allah ni ga yanda nake so, sai Allah ya ce to yanda kake son haka nake so a bauta, saboda girman manzo Allah. Sannan ayat sai ta fara da qadinara, nara fi'ili mudari'i ne. Kad kuma in ta shiga jikin fi'ili mudari'i tana ba da ma'anoni. Daga cikin ma'anoninta mafi girma tana zuwa lishakki, tana ba da ma'anan shakka. Misali in nace maka azahabu, ina tafiya, in ka ce min zaka tafi kuwa, sai in ce maka qad azhabu, watakila zan tafi, saboda qad ta shiga jikin fi'ili mudari'i. Amma in ta shiga jikin fi'ili madi tana ba da ma'anan ta haƙiƙi ne kai tsaye. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka, haƙiƙa Allah ya ji, saboda sami'a fi'ili madi ne. Amma fi'ili mudari'i kuma in ta shiga jikinsa tana ba da ma'anan shakka ne, tana iya ba da ma'anan wato yawaitawa a jikin fi'ili mudari'i littaksiri, tana iya ba da kuma ma'anan kankantawa a jikin fi'ili mudari'i at-taqlili kenan. To amma in kaga qad ta shiga jikin fi'ili mudari'i a jikin alqur'ani, to ba za ka ce qad nara watakila muna ganin, ba za ka ce watakila muna ganin, ba a faɗan haka, sai dai ka ce qad nara haƙiƙa muna ganin, saboda Allah ne, Allah ba shakka baya shiga cikin lamarin Allah. Qad nara haƙiƙa muna ganin taqalluba wajhika, jujjuyawan fiskan ka fis sama'i a sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, to kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, za mu juyar da kai alƙiblan da kai kake so. Dan haka fa walli wajhaka shaɗar al-masjidil harami, juya daga yau in zaka yi sallah ka fiskantar da fiskanka wato wata wajen masallacin harami ɗakin Ka'aba, wa haisu ma kuntum, to kuma musulmai duk yanda kuka samu kanku, fa wallu wujuhakum shatara, ku juyar da fiskanku ku kalli ɗakin Ka'aba in za ku yi sallah, kar ku ƙara kallon Baitul Maqdis. Wa innal ladhina utul kitaba, kaga Yahuda wannan da aka ba su littafi sun karanta a cikin littafin su sun ga cewa alƙiblanka shine ɗakin Ka'aba, ba alƙiblanka ba ne Baitul Maqdis. Domin me? La ya'lamuna annahu alhaq, sun san da gaske alƙiblan nan gaskiya ne yanda kake kallo, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, amma ka haƙuri ya Rasulullahi, abin da duk suke aikatawa Allah bai zaman torab kananne game da abin da duk suke aikatawa ba na cutar da kai da suke yi. Dan haka Allah ya datar da mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Wala in ataita alladhina utul kitaba, ya Rasulullahi, da zaka zo wa waɗannan Yahuda wanda aka ba su littafi da Nasara da aka ba su littafi, ka zo musu bi kulli ayatin, da dukkan wata aya da take gwada gaskiyanka cewan kai annabi ne daga Allah, da dukkan wata aya da take gwada cewan alƙiblan nan da kake kallo haka Allah yake so, ma tabi'u qiblatak, ka sani ba za su yadda da kai ba su bi alƙiblanka. To tunda haka ne su ba za su bi ka ba, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, ya Rasulullahi kai ma ba za ka ba alƙiblan su ba na kallon Baitul Maqdis. Domin me? Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, su ma sashin su baya kallon alƙiblan sashi, alƙiblan Yahudu daban, alƙiblan Nasara daban, ba za su yadda su kalli alƙiblan juna ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, amma da za a ce za ka bi soye-soyen zuciyansu ka biye musu ka ce wai za ka koma kallon alƙiblan su, min ba'di ma ja'aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idhan lamina zalimin, da lokacin sai ka zamanto daga cikin azzalimai. To wannan ayan abin da malamai suke faɗa cewan alkhidabu lahu wal muradu ummatuhu, Abin da ake yi magana da manzo Allah ake, amma da al'ummansa ake nufi, saboda manzo Allah ai ba zai yadda ba alƙiblan su ba, ballantana har ya zamanto cikin azzalumai. Ma'ana mu musulmai almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umman annabi, da za mu yadda mu ce mun bar alƙiblan nan ta manzo Allah mun koma alƙiblan Yahudawa, Allah sai ya ce innaka izal lamina zalimin, ma'ana za mu zamanto cikin azzalumai. Ba da manzo Allah ake yi ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa wai tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sai aka yi magana kaman ana yi da annabi, amma da mu ake yin magana sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne Allah ya gaya mana cikin suratu Yunus ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Waɗannan an riga an gama yanke tsammani ya rasulullahi, karka ran wai za su ba alƙiblanka, an riga an musu sitam na kafirci, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, da duk wata aya za ta zo musu da za ta nuna gaskiyanka, ba za su yi imani ba hatta ya rawal azab al alim. Da haka Allah ya datar da mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Alladhina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Alladhina atainahumul kitaba, kaga waɗannan Yahudawa da muka ba su littafi, da su Nasara su ma da muka ba su littafi, ya arifunahu, sun san annabi sani na gaske, kama ya arifuna abna'ahum, kaman yanda suka san ƴaƴan cikin su. Wa inna fariqan minhum, amma an samu wasu shedanu daga cikin su, la yaktumuna alhaqqa, suna ɓoye gaskiyan abin da suka sani na lamarin manzon Allah, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san manzon Allah gaskiya ne. Al-Imam al-Qurtubi ya ce cikin tafsirinsa ya rawaito ya ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wa Abdullahi bin Salam, Abdullahi ɗin nan bin Salamin wani babban Bayahude ne, sai Sayyidina Umar yake tambayansa, amma ya musulunta, sai ya ce mai a ta'arifu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kama ta'arifu waladak, shin ka san manzon Allah kaman yanda ka san ƴaƴanka, yanda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani? Kala sai ya ce na'am, wallahi na san annabi, wa aksar, na san annabi ma fiye da yanda ku kuke tunani. A Taura ta gaya mana waye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Da haka Allah yake gaya mana.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يات بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhaqqu min rabbik, wannan da abin da muka faɗa kanka ya Rasulullahi da abin da muka gaya maka na Yahuda, wannan gaskiya ne min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zamo daga cikin masu kokonto kwata kwata. Saboda me? Wali kullin wijhatun huwa muwalliha, kowace al'umma da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fiskantar da ita da irin alƙiblanta da yake so ta kalla. Fastabiqul khairat, ku yi gaggawan aikata alkhairi, aina ma takunu, ku sani a diyan da kuke, ya ati bikumullahu jami'a, Allah zai taro ku ranar tashin kiyama, da Yahudawan da Kiristocin da musulman da kowa duka Allah zai taro mu ranar tashin kiyama yayi mana hisabi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. A cikin suratul Ma'ida akwai ayar da ta yi kama da wannan, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'a. Wannan ayar ta yi kama da wannan cewa duk yanda muke Allah zai taro mu, zai mana hukunci da mu da Yahudawan da kowa da kowa ma. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Wannan abin da muka gaya maka ya Rasulullahi gaskiya ne, kar ka zamanto daga cikin masu kokonto. Na'am. Walikullin, kowace al'umma wujhatun huwa muwalliha, suna da alƙibla da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fiskantar da su. Fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haisu kharajta, duk ta yanda ka fito ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kai da al'ummanka, fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, duk lokacin da za ku yi sallah ku juyar da fiskan ku ku kalli masallacin Makka, masallakin Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan shine gaskiya daga Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Ubangiji ba marabkani ba ne game da dukkan abin da kuke aikatawa. Wa min haisu kharajta, duk ta yanda ka fito, fa walli wajhaka shatr al masjidil harami, ka juyar da fiskanka ya Rasulullahi kai da al'ummanka ku kalli masallacin ɗakin Ka'aban nan. Wa haisu ma kuntum, kai a duk yanda kuke ma, fa wallu wujuhakum shatara, kuma al'umman manzo Allah duk yanda kuke ku juya ku kalli ɗakin Ka'aba. Li alla yakuna linnasi alaikum hujja, saboda kar ya zamana kun ba wa Yahudawa daman su samu hujja a kanku. Wani irin hujja? Sun san cewa dama alƙiblan ku kenan da Allah ya zaba muku shine ku kalli ɗakin Ka'aba. To idan kun zo kuna kallon Albaitul Maqdis, to kun ba su dama, sun gano za su ce muku addinin ku ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya ce to li alla yakuna linnasi alaikum hujja illa alladhina zalamu, sai wanda suka zalunci kansu, minhum, daga cikin su, fala takshawhum, waɗannan ya Rasulullahi da kai da jama'an ka kar ku ji tsoron shi, wakshauni, ni Ubangiji ya kamata ku ji tsoro, domin me? Wali utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata akan ku, wa la'allakum tataduna, lallai ku in na cika ni'imata akan ku za ku shirya. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan ayoyi guda uku za ku ga Allah yana ta maimaita cewa ku juyar da fiskan ku ku kalli masallacin Kaaba, ku juyar da fiskan ku ku kalli Kaaba, ku juyar da fiskan ku. To wasu malamai suka ce wancan umarni na farko da a juyar da fiska ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni na biyu da aka ce ku juyar da fiskan ku ku kalla ana yi da mutanen Makka. Umarni na uku kuma ana yi da sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗaya. Yau kuma gashi shikenan dukkan mu gaba ɗaya, hatta a Baitul Maqdis din ma in an je ba a kallon Baitul Maqdis din, Kaban ake kallo. Yanda Shehu Yusuf Nabhani ya faɗa lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji, annabawan Allah, Allah ya taro masu, Allah ya taro su gaba ɗaya suka yi sallah tare da manzon Allah. Yace al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima sallallahu alaihi wa sallam. Kama arsalna fikum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan, kun ga kaman yadda muka aiko wannan babban annabi, Annabi Muhammadu, minkum, daga cikinku, da muka aiko shi babban aikinsa ya tulu alaikum ayatina, annabi zai zo ya dinga karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, manzo Allah zai dinga tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba, zai dinga koya muku alqur'anin da ya zo da shi, wal hikmata, ya koya muku sunnarsa, wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamuna, ya zamana annabi ya koya muku abin da da ba ku san shi ba. Fazkuruni, to Allah ya ce ku dinga yawan ambato na, azkurkum, ni ma zan ambace ku, washkuruli, ku gode min, wala takfurun, kar ku zamana kuna kafircewa ni'imomina. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah a nan ya ce wa yuallimukumul kitaba, kaga annabi malamin sa Allah ne.
Shi kuma manzo Allah shine malamin dukkan halittun Allah tabaraka wa ta'ala. Sai yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabi wa yu'allimukumul kitaba wal hikima, annabi zai koya mana Qur'ani da sunna, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, annabi zai koya muku abin da ba ku sani ba. To shi ma manzo Allah shi kuma alqur'ani haka Allah yake ce masa wa qul rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ya rasulullahi, Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba, falala Allah akan ka ya rasulullahi tana da yawa. To wannan sayyidina Abdullahi bin Abbasin a wannan ayan ya ce menene ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu gode masa akai? Yace ya ani bi ni'imatillahi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Babban ni'imar da Allah yake so mu gode masa shine samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala Abdullahi bin Wahab an Hisham bin Sa'id an Zaid bin Aslam anna Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam wata rana qala ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa ashkuruka, Allah ya zan yi in gode maka? Qala lahu rabbuhu, sai Allah ya ce masa tazkuruni, ka dinga yawan zikiri kana ambatona, wala tansani, kar ka dinga mance ni. Fa iza zakartani, in ka ambace ni, faqad shakartani, ka gode min kenan. Wa iza nasitani, amma in ka mance da ni baka ambatona, faqad kafartani, to ka kafirce min. Ashe yawan ambatan Allah shine me? Shine godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka shine za ku ga wannan sirri da shehunan mu suka dora mu, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka samu akan wannan zikiri, aka samu akan wannan zikiri na cewa wannan zikirin mu dinga yin sa kullum, muna zikiri, muna yawan istighfari, muna yawan salatin annabi, muna yawan la ilaha illallah. Wanda duk yake ambatan Allah shi ma Allah yana ambatansa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, Muslim, Musnad na al-Imam Ahmad, amma wannan ruwayan na al-Imam Ahmad ne, yake cewa haddasana Abdurrazzaq akhbarana Ma'mar an Qatada an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, hadisul qudsi ne, qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce ya ibna Adama, ya kai dan Adam, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi, in ka ambace ni a ɓoye ni ma zan ambace ka a ɓoye. Wa in zakartani fi mala'in zakartuka fi mala'in minal mala'ika, in ka ambace ni a cikin jama'a kuma zan ambace ka a cikin jama'an mala'iku. Kamar yanzu an jima ba za mu yi zikirin juma'a ba, to duk wanda ya halarci zikirin juma'a nan aka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai ma a lokacin kana ambatan Allah, su ma mala'iku suna zikirin ka a sama. Allah yana ambatan ka tare da mala'ikunsa. Da haka ya kamata a riƙe zikiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli shay'in siqala wa siqalatul qalbi dhikrillah, ko zikrullah. Kowane abu yana da magogi. Zaka ga riganka in kana so yayi fes zaka wanke shi, ka sa ayon ka goge shi. Haƙorinka zaka sa makilin, ka sa brush ka goge shi. Kowane abu yana da abin da ake goge shi kaga yayi fes. Manzo Allah ya ce abin da yake goge zuciya shine zikirin Allah. Ya ishe ka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. Da haka kana ambatan Allah, Allah yana tare da kai a duk yanda kake ambatansa. Wani ya samu Sayyidina Ali yake cewa Sayyidina Ali, bala'i ya mana yawa Imamu, yau Allah ya jefe mu da wannan musifan, gobe Allah ya jefe mu da wannan musifan, gobe Allah ya jefe mu da wannan musifan, wai yaya za mu yi ne? Sayyidina Ali radiyallahu anhu sai ya ce hanyar da zaka buka kuɓuta shine kun bi juwarin rami, ka zamanto a kusa da mai jefa kifiyoyin bala'in, ba shine Allah ba? In ka zamanto a kusa da shi ba zai jefe ka ba. Kaga da kuma ya zaka yi ka zamanto a kusa da Allah? Sai ya zamana kana ambatan Allah, kana yin zikiri kullum. Allah ya samu daga cikin masu zikirinsa.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirina. Wannan aya babban aya ce da ta ƙunshi abubuwa da yawa. Allah sai ya kira mu muminai yana rarrashin mu, ya ce idan musibu sun yi maka yawa, ka rasa yanda za ka yi, kana cikin takura, kana cikin wannan bala'in, sai Allah ya ce to ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ista'inu, ku nemi taimako akan bala'in da kuke ciki, bis sabri, ku yi haƙuri, wassalati, ku dinga yawaita sallah, inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya A can ayat da muka shige a cikin farko farkon Suratul Baqara, ina tsammanin aya ta 40, Allah yake cewa ko da biyar, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako akan duk bala'in da kuke ciki da yawan yin sallah, domin innaha lakabiratun, sallah aba ce mai girma, illa alal khashi'ina, musamman a gurin masu tsoron Allah. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ajaban lil mu'mini, abun mamaki wa mumini, la yaqdillahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. Ba abin da Allah zai hukunta wa mumini face sai wannan abin ya zama masa alkhairi. In asabathu sarra, idan abun farin ciki ne ya samu mumini, fa shakara, sai kaga ya gode wa Allah, kana khairan lahu, haka sai ya zamanto mai alkhairi. Wa in asabathu darra, in musiba ne ta shafi mumini, fa sabara, sai kaga yayi haƙuri, kana khairan lahu, haka zai zamanto masa alkhairi. Sannan ya zo a cikin hadisi, manzo Allah in ya shiga cikin damuwa, iza hazabahu amrun, idan wani abu ya damu manzon Allah, manzon Allah yana son ya magance abin, badara ila salati, manzo Allah sai ya tashi kawai kaga ya je yayi sallah. Zaka ji manzo Allah yana faɗa, yana cewa arihna biha ya Bilal, ka samu mu ji daɗi da sallah ya Bilal. Da ka yan uwa a riƙe sallah, sallah babban abu ne, sallah babban abu ne. Inna salata khatruha azimun, ko a farko farkon littattafan da ake koya mana tun muna yara, Manzumatul Qurtubi, zaka ji an ce sallah tana da mas'ala, ita kadai sallah tana da mas'ala 10,000 malamai suka ware mata. Sai sa manzo Allah zaka ji kullun yana tanwihi, yana as-sala as-sala, ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, innal adal ladhi bainana wa bainahum as-sala, bambancin mu da kafirai sallah ne, faman taraka faqad kafara, wanda ya bar sallah ya kafirta. Sannan abu na biyu a wannan ayan, Allah ya ce mana mu yawaita haƙuri. To shi haƙuri, yan uwa, haƙuri iri biyu ne. Akwai saburun ala tarkil maharimi wal ma'athimi, akwai haƙuri akan barin sabo. Sabo ne yana da daɗi, amma ka san Allah ya hana, sai ka yi haƙuri ka danna zuciyanka. Akwai kuma wa saburun ala fi'ili ta'ati wal qurbat, akwai kuma haƙuri akan bin Allah da yi wa Allah biyayya da kusantan Allah, shi ma akwai wahala. Ana sanyi zaka ji sanyin nan yana, ko ana ruwa da asuba sai ka ji ladan ya ce as-salatu khairun minan nawm, sallah ya fi bacci alkhairi. Ba yanda za ka yi, gashi ya maka daɗi, haka za ka matsa zuciyanka sai ka tashi sai ka je ka yi sallah. Haƙuri kenan akan bin Allah. An samu hadisi daga Ali, al-Imamu Ali bin al-Husayn Zainul Abidina, ƴaƴan gidan annabawa kenan, yake cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, idan Allah ya taro mutanen farko da na ƙarshe ranar kiyama, yunadi munadin, za a sa wani mala'ika ya ƙwalla kira, sai ya ce aina sabiruna, ina masu haƙuri, liyadkhulul jannata qabla hisabi, su zo su shiga aljanna ma kafin a yi hisabi. Ƙala ya ce fa yaqumu unuqum minan nasi, wasu jama'an mutane sai su taso ranar kiyama, fatatalaqawmul mala'ika, sai mala'iku su tare su, kai ku dakata, ku dakata. Fa yaquluna, mala'iku sai su ce ila aina ya bani adam, ina za ku tafi ya ku yayan adam? Fa yaquluna, sai su ce ila aljannati, aljanna za mu tafi. Fa yaquluna, mala'ikun sai su ce wa qabla hisabi, kafin ai hisabin za ku tafi aljanna? Qalu na'am, sai su ce musu eh, kafin ai hisabi za mu tafi aljanna. Qalu, mala'ikun sai su ce wa man antum, to ku su waye za ku tafi aljanna babu hisabi? Kowa sai an mai hisabi, ku ku tafi ba hisabi. Qalu, sai su ce as-sabiruna, mu ne masu haƙuri, mu ne masu haƙuri. Wa ma sabrukum, mala'iku sai su ce to haƙurin me kuka yi, me haƙurin naku? Qalu, sai su ce sabarna ala da'atillahi, mun yi haƙuri mun ba Allah, wa sabarna ala amma siyatihi, muka yi haƙuri muka kauda kai daga barin saban Allah duk daɗin sa, hatta tawaffana Allah, har sai da Allah ya ɗauki ranmu akan bin sa da yi masa biyayya. Qalu, kuka faɗa haka kuke, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, fa ni'ma ajrul amilina, madalla da wannan lada da kuka samu. Abin da yake ƙarfafa wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna ma yuwaffas sabiruna ajr, ana cika mai wato abinsa ne ba ma hisabi, haka ake yi masa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi ko ya ce kadal halimu an yakuna nabiyyan, mai haƙuri ya kusa ya zamanto annabi. Law kana sabru rajulan la kana rajulan salihan, da ce haƙuri mutum ne, inji manzo Allah ya ce da ya zamanto mutum nagari. Da haka Allah ya ba mu haƙuri yan uwa, Allah ya ba mu haƙuri, haƙuri babban tada ne. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Na'am.
Tambaya na nake da shi akan makallahu cikin tambayan da aka amsa ɗin nan, wanda ya tambaye cewa wani bawan Allah shi sharifi ne, amma baya sallah, baya azumi, baya kaza.
Na'am. Eh.
Wani kuma shine mai tabbacin cewa shi sharifi ne, tabbacin shartakansa.
Eh, ka san wato yan uwa, wai tambayar da yake akwai tambayar da muka ansa ɗazu, wani bawan Allah da ya ce shi sharifi ne amma baya sallah, baya azumi, baya kaza, to me tabbacin shi sharifi ne? Gaskiya ne wannan. Ka san mu abin da yasa ba mu ma san waye ba, tunda shi dai yayi tambaya ne, to shine muka ba da amsa tasliman jadali, aje shi sharifin ne amma bai da hurumin ya saba wa Allah, saboda kuma bayi da hurumin kuma ya saba wa kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba kushe alfarman sharifai muke ba, mu ba mu kawarwa mu ce in baka ba ka sharifi ne ko kai waye zaka tafi, la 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 la, alfarma da gaske ne tana nan, tare da cewa manzo Allah ya ce wanda aikinsa ya jinkirta shi na sabarsa ba za ta kaddamar da shi ba. To amma wannan ana yi ne dan tauna aya, tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, amma da gaske alfarma tana nan. To amma dan kasantuwan kana da awan kai sharifi ne, baka da yancin ka saba wa Annabi Muhammadu, baka da yancin ka saba wa Allah, ka keta alfarman Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sawa'un shi sharifi ne ko da awa yake ko sharifin ne ma ko ba, to in ma ba sharifi bane, sharifin ma masu abin kayan gidansu an ce ba yadda su bata kayan gidan ba, to ballantana wanda ba sharifi ba. Wanda ba sharifi ba kaga bayi da yancin kawai ma ka abin nan ne. Da haka yan uwa, shi Allah wato Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da wani magana, yace duk abin da na gaya muku a cikin ɗariƙar nan, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yace wallahi, yace gaskiya ne, duk falalan da kuka ji na faɗa da gaske ne, Allah zai bayar. Yace amma da sharaɗi ɗaya, yace kar ku amince da makarin Allah, saboda wala ya amanu makarallahi illa alqawmil khasirun. Ba wanda yake jin cewa kawai ka zauna ai ni shikenan in Allah ya ni sharifi ne, a ni kaza ne ba, ayya zaka faɗa tarkon Allah. Asararre shi yake amincewa Allah ba zai mamaye shi ba. Allah ba a wasa da Allah, kawai ya ce ka bi shi, ka bi shi kawai, ba ruwansa. Shine muka faɗa muka ce duk sharif takanka sai ka zo ka gaya mana da kai da Abu Lahab wa yafi wani matsayi. Abu Lahab wan baban annabi ne, wan baban manzo Allah ne, kuma manzo Allah yana son shi, yana son shi so na gaske.
Gaskiya ne.
Ta kai wa Abu Lahab ga sura su kutum ta sauka a kansa, amma saboda san da manzan Allah yake masa sallallahu alaihi wasallam da farin ciki da yi so ɗaya da murnan aihuwar manzan Allah, duk ranar Litinin sai an rage masa azaba.
Na'am.
To gaga da ga babu hikima mutum ya zamanto shi sharifi ne. Muna sa ran wanda suke cewa su sharifai ne mu ga alfarman kakansu da koyarwar manzon Allah an kiyaye shi a hannunsu fiye da yadda za a kiyaye a hannun mu masu neman albarkansu.
Gaskiya ne.
Yawwa, haka Allah ya sa mu dace, albarka ne.
Akramakallahu, menene kuma bambancin kamar matsayin sallar da aka yi ta aka nuna salati a ciki da wanda ba a wani salati ba?
Sallan da aka yi salati a ciki da wanda ba a yi salati ba, to sallan da aka yi salati duka sallolin sun karbu kamar yadda malamai suka faɗa, amma mu muna bayan a yi salati a cikin sallah. Ka gane? Tare da jumhurin malamai suna tafiya cewa in baka yi salati a cikin sallah ba sallan ka tayi, to amma muna bayan a yi salatin a cikin sallah, saboda akwai abin da ake kiran shi idan an samu saɓani, in kai kaza daidai ne, amma in kai kaza yafi, sai a ce to kai kaza din da yafi din shi yafi, saboda al-khuruju min al-khilaf, ka fita daga saɓani. Allah ya taimake mu, albarka annabi. Da aka akram kallah za a yi mana addu'a insha Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya shayar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki, wanda wannan shine rana ta 5 ga watan azumin Ramadana kenan, ranar Juma'a. Allah Ubangiji ya saka da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da yake yi don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da Sheikh ya karantar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.